الرحيم. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratu Tauba, la Ankabut, Suratul Ankabut, aya ta 16, inda Allah ke cewa ainihin wa Ibrahima. Kalabarta musu Ibrahim don yin koyi, don ganin yadda na gaba suka gama, na baya in suka biyo za su samu sauƙin tafiya. Idh qala liqaumihi i'budullaha wattaquhu. Me laifi a ciki? Babu. Yace wa mutanensa, jama'a, ku kaɗaita Allah da bautatawa, ku bautatawa Allah shi kaɗai, kuma ku kiyayi Allah nan, ku yi yadda ya ce, ku bar abubuwan duk da ya hana. Zalikum khairul lakum. Bautan Allah nan, taƙawan nan shine alheri a gare ku. Don babu wani alheri in ba wannan ba. In kuntum ta'lamun, in dai kun fahimta. Innama ta'buduna min dunillahi awthana. Yau abubuwan da kuke bautatawa wanda ba Allah ba gumaka ne. Wayannan gumaka la tadurru wa la tanfa. Wa takhluquna ifkan, ku dinga shirya ƙarya. In kai kaza, kaza zai same ka, in ba kai kaza ba, kaza zai faru da kai kaza, gashi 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 yadda muke tafiya, kuma ba haka ba ne ba. Ma anzalallahu bima taquluna sultanan mubinan. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, lallai wa'innan da kuke bautatawa fa wanda ba Allah nan ba da kuke masu da'a, la yamlikuna lakum rizqa, la yamlikuna rizqan lakum, ba su mallaki arzikin ku. Su wa'innan da kuke ta fama kuke bin su, kuke musu da'a sau da kafa, ba ku iya sama su, ba su ne ke ciyar da ku ba. Arzikin ku yana zuwa ne daga Allah. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah. Shi ya azurta sama da ƙasa, shi ya azurta tudu da ruwa. Kada ka je kana ɓata wa kanka lokaci, kana ƙaramar murya a masallatai ne, a gidaje ne, kana ta fesa ƙarya kana kala. Kaga kama Allah. Abun da i baka ka haƙura da shi, ka gode wa Allah, ka jallala shi, ka tattala shi, ka cancana shi, ka cancana shi. Arziki na wurin Allah, roƙi Allah. Wanda ya azurta sauran ya zai azurta ka. Faftagu inda Allahi rizqa wa abuduhu, kuma ku yi masa da'a. Sai da ya masa da'a zai muku ainihin abin da zai muku. Washkuru lahu, ku yi godiya gare shi kuma abin da ya baku. Kun san Allah ya muku kyautuka. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yau kyautar ranar nan kaɗai da aka yi mana ba za mu iya gode mata. A ce sayo kati za a sayo a sa. Hai kaga filin masallacin nan ka ai za mu sha kati. Ga injiya ta sama 30 wani lokaci sai ka ga duk komai ya ruɓe. An koma an haɗa kai da gwiwa. Ga wannan daga rana, ga wancan daga kaza, ga wannan kaza, ga wannan kaza, ga wannan kaza. Wata rana sai a tashi gaba ɗaya sun tsaya. Amma kuwa wannan rana daidai da rana ɗaya ba ta taɓa tsayawa ba. Ko kusufi aka yi gata nan muna kallonta, ba ɓata ta yi ba. To saboda haka nan ku bautata wa Allah, sannan ku yi godiya ga Allah. Ku gode wa ni'iman da Allah ya muku. Ita kuma wannan godiyan yadda ake son a yi ta, kusan duk abin da kuke da shi Allah ya ba ku. Sannan ku gode wa Allah da baki, da harshe. Sannan wannan abun da yake hannunku da ya mallaka muku, ku bautata wa Allah da shi. Na bayarwa ku bayar, na aikatawa ku aikata, na bari ku bari, ku yi amfani da shi. Kuma kusan akwai wata babbar matsala. Babba ita ce ilaihi turja'un.
Haka wannan ilaihi turja'una nan malaku matsala. Nan za a mai da ku. Kai dai in kana da hankali ba za ce za a mai da morin Allah haka kawai. Shikenan Allah ga mu mun dawo, Allah ga mu mun dawo. Kai, ƙarshe akwai tone-tone. Nan kenan da muka zo aiko mu akai. Mu zo mu yi abin da aka samu kuma mu kiyayi abin da aka hana mana. Mu tattara na tattara ba mu je can wurin Allah. A duba jakankunan mu da mai muka dawo. Wanda ya abin arziki ya samu abin arziki. Wanda ya lalace ya zauna abunsa shikenan, wani bai cutar da wani. Don haka nan gaba ɗaya za ta tagare shi za ku koma, ya hukunta kowa. Wa in tukadhibu faqad kadzdzaba umamun min qablikum. Idan kuka ƙaryata, ba mamaki, ba wani akwai damuwa don damuwa, amma ba can ba. Umamun min qablikum kazzaba. Tabbas al'umman da suke kafin ku sun ƙaryata. Maimaitawa kuka yi, iyaka annabi ya isar da saƙo, ya kuma isar. Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Ba wani abu akan manzo, ba wani abu da ya zama dole akan manzo illa abu guda babba, shine al-balagul mubin. Isa daga cikin wajiban haƙƙin manzannin Allah at-tabligh. In ka cire as-sidiqu al-amana, sai at-tabligh, sai al-fitana. To ya isar. Awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Wai tukuna ko mutane mamaki kuke yi, an ce ku bi Allah kuna mamaki, an ce ku kiyayi Allah mamaki kuke yi, ba kwa gani ne yadda Allah yubdi'u Allahu al-khalqa, yadda Allah ya fari halitta. Ka ɗauki halitta ta can ko halitta ta nan, halitta ta can Adamu da Hawwa alaihi assalam, yadda Allah ya fari halitta su, ko halitta ta yanzu yadda ake halittawa daga mani. Yau za a haifi ‘yan yara kana kallon su, kana kallon su, an jima sai ga sunan da jikoki, ba inda suka yi tsawon rai kenan, ga sunan da jikoki. In ka ce masa yaro masa ya haɗa fiska, sai ya haɗa fiska tukuna, dan me za ka ce masa yaro? Shi da yaro ga jikoki ga tattaɓa kunne iyi. In an kwatanta ka da wani kai yaro ne. Yadda Allah yake fara, yadda Allah ta'ala ya fari halitta, thumma yu'iduhu, sannan haka zai dawo da shi bayan mutuwa, an gayyaba shi da ƙasa. Inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan yasirun ala Allah, sassauƙa ne a wurin Allah. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan ya isa kuwa a suku tunana ku yi ɗa'a ga annabi Ibrahimu, ku yi ɗa'a ga annabawan Allah. Kul siru fil ardi, banda ma wannan, gaya musu ga wata hanya ta ilimi, siru fil ardi, ku kewaye duniya, ku kewaya da ƙafa, ku kewaya ko da littafi a karance, ku kewaya ko da labari. Fanzuru kaifa ba da al-khalqa, ku duba ku ga yadda Allah ya fari halitta. Thumma Allahu yunshi'un nash'ata al-akhirah, sannan Allah zai sake wata wannan halittan wata halitta daban. Wannan halitta ba ta da ƙwari, haka take lakwab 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 lakwab. Amma waccan halitta wanda za a sake, za a kwaɗa mutum da ƙasa ya miƙe, a jefa shi a rijiya, iyakaci ya gwaggwabje ya sake fito a ɗauko shi, a ce za a sake jefa ka, azabar da za a yi maka kenan.
Yanzu kun aka jefa ka rijiya sau ɗaya shi kenan. Na biyu to ka riga ka ƙarasa, sai da dinga jefa gawa. Ana ɗaukowa, a dinga jefa gawa ana ɗaukowa can ko ina. Za a jefa ka rijiya, a je ka a ɗauki dutse a kwaɗa wa mutum. Ba dutse ba ne ba, muna ba da misal da dutse, guduma ce. Wanda gudumar da in ta daki dutse zai tarwatse, amma mutum an daki shi sai ya shanye. Iyakace kawai ya ji dukan a jika. Ɗan aljanna ga yadda za a halicce shi, ɗan wuta ga irin halittar da za a yi masa. Irin wata halitta ce ba irin wannan ba. In ba a sa mutum a wuta kuma ya sha. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Yu'adhibu man yasha. Yana ladabtar da wanda ya ga daman ladabtar da shi ta dalilin saɓawarsa. Wa yarhamu man yasha. Yana jin ƙai wanda ya ga daman jin ƙai saboda ɗa'asa da kyautatawansa. Wa ilaihi tuqlabun. Kuma a je a dawo a shiga a fita wurin shi za ku koma. Wata rana in an fita ba za a dawo ba. Wama antum bi mu'jizina fil ardi. Kai ga magana. Ku ɗinnan fa ba za ku gagara a wannan duniyan ba. Ba za ku gagara ba. Ba gani wannan ƙungiya ta yi arangama da wancan ta fasa ta. Sun arangama sun wargaza can, sun arangama sun wargaza can, ba wajen Allah ba ne ba, ba ku gagaran Allah. Wama antum bi mu'jizina fil ardi. Wala fis sama'i, ba za ku gagara a sama ba. To irin dan adam ba kama gagara a ƙasa ba, to sama ina za ka je inda ba garin ku ba? Ƙasa ce garin mu. Ka gudu ka shiga kogo, ka gudu ka hau dutse, ka hau kan bishiya, ka shiga cikin surkuki, ka yi wane ne, ka yi wane. Ko ruwa aka shiga baka da wayo can da yawa. Sai da dabarbarun dabaruna. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasiri. Kuma ku fasali duk abin da ya same ku daga baya kada ku yi kuka da wani. Wa ma lakum min waliyin, ba ku da wani mai tsaya muku ba Allah ba na kusa. Waliyu waliyul amr, mai taimakon ka na dab da dab ɗin nan wanda bai iya barin ka. Daga duk ɓarnan da mutum zai, wan baban shi na zuwa zai ce mahaukaci ne, yaro ne, kaza kaza kaza, yanzu nan zai mirgina ya buga haka ya buga haka ya buga haka, sai dai haƙuri a bani shi zan je in gyara shi. Ya je karɓo shi. To wallahi can babu, babu. Duk halin da kake shige ciki ka duba ka duba sai ka ga wan baban ku ya zo. Ha, yau a gida za ka kwana. A'a, daga yanzu in ma ba a sake ka ba to an daina dukan ka. An daina kwaɗar ka daga yanzu. Shi ne wali. Yasa za a ce kullum duk inda ka bullo ina waliyinka. Ba waliyi na aure ba ne ba kaɗai, waliyul amri na ɗauka abubuwa da yawa. Ina wanda in an taɓa ci shi za a nema ba kai ba yanzu, ina waliyul amrinka wanda in ta kwaɓe shi za mu riƙe. Wanda shi ba zai iya gudu ba kaman yadda kai za ka gudu. Shi ba zai gudu ba. Waliyul amri. Na yake ce wane ne. In an duba aka ga fake-fake ba ka ɗauka mutum akan titi ka ce zo kai min waliyul amri. In ko suka baka to tashoshi ne. Kana zuwan da waliyul amri za ta ya kuke da shi. Shi malami na ne ce a ka nemo min waliyul amrin ka. Malamin ka in ta kwaɓe ta kwaɓe zai ce shi ma nan ya sadu da kai. Nemo min waliyul amrin ka. Ka ɗauko ciyaman na local government ɗinku ka ce ga waliyul amri na, in masu hankali ce ciyaman na yana iya tarkatawa yana da dubu kaman ka. Sau da nan ba wali, ka nemo mana waliyul amri. Wanda in ta ɓace ta ɓace in aka soke shi kai za ka fara jin ciwo. Kawo babanka, ka kawo ƙanin babanka, dattijo dattijo, ka kawo wan babanka, ka zo da babban yayanku wanda shi ya mallaki hankalinsa, ba irin rungumen faɗi. To a lokacin nan ne ka zo da wali. To a can lahira ba shi, ba shi. Ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ba wanda zai iya tsara wani.
Mutum ya zo neman aure,
Yalla ya da eh.
sai ya turo mijin yayarsa.
Eh.
Yanzu aka ce masa kai ya kuke da shi mijin yayarsa ne.
Eh.
Sai aka ce kai ba waliyinsa ba ne. Sai ya kama faɗa. Ni kuma sai nace in ka saki yayar kuma ya kuke?
Kai ka dai gama bi shi ta wannan zaka ai tun da kaga haka ka san mata babbe ne ka ce Allah gafarta wala, Allah gafarta wala, Allah gafarta wala. To ka je dai yanzu dai sai mun tattauna gaba ɗaya ko hana shi yar.
Sai ya ga ya aure da ɗanyar.
Wannan duk nashi ne yayi, wannan nashi ne, amma kai ba a gare ka ba, ai ba kai da ka bugi duniya ka san duniya. Kuma menene ya ai magana, ana magana aure ne, ko zuwa aka aka ce ainihin an zo nema ce kai ya kuke da shi, ce ni ne sarkin su. Saboda shi nuna ma ina da gata, ya ce ya baka da gata, je ka nemo min naka. Yanzu abu ya ba ko sarkin zan nemo? Ai na kaza dole sai ka kawo na jininka. In ya ta ɗauro kila irin ga ƙaddarawa ka taso kai maganin harkan aure don a ce kana kamar ko kana Nijar ko kana ina ne, da yadda za a ce to ko da sau ɗaya muna son mu ga yayan naka ko ba muna son mu ga babanka, saboda harkan aure ba mai abun nan ba. In kuma aka ga wuya ta yi wahala, to shikenan a nan yankin yaya za a yi, amma ba za a taɓa cewar haɗuwar masallaci a yi aure. Mu fara da kanmu tukuna, kada a sha wahala, kada a ɗauka haɗuwar masallaci kawai aka muƙulla. Ya ana son shi yaro ne mai ƙoƙari. Yaro ne mai ƙoƙari. Ko kwanan nan ba wani ɗan uwanku ya yi wannan mai kama da irin wannan ba. Yaronsa ne yana koyar da shi, yana menene ɗinsa. To da aka tashi sai tashi kawai ce yana neman ƴarsa. Sai aka ce to baban aka kira baban ce to dama dai in ma wani wuri aka je kai zaka aurar da shi, kai zaka zama waliyinsa. To yanzu waye zai zo zama waliyinsa banda kai? Shi ma da kansa ce to gaskiya ko wani wuri yanzu na je neman baban shi, baban shi ma ya san ɗana ne, na ya riga ya zama nawa, ina zan je neman wani? Za a je mata. Suka yi aure a ƙarshe suka kwaɓe ta caɓe. To da ta tashi caɓewan abu ɗaya zan kawo ma kawai, ya ce to yanzu shi gaskiya ba zai dinga tarawa da yarsa ba sai ya sa kayan tarawa kon me haka ya ɗauko shi aljihu, ya ce ina tarawa da ita ga abin da nake tarawa da ita, ya nuna wa yanzu in uban shi ne ta fara da haka, ai a lokacin da bai kamata ya zauna da shi ba tun farko da uban ce ya ɗauko ya ce a'a yanzu conduct ɗin ka ɗauko ka ba ubanka tukuna ya kawo min ita. Eh? Ya ce ka ɗauko ta, amma da yake suna magana da shi. Suna magana da shi a cikin jama'a ya ɗauko ce shi gaskiya ba zai iya, ita tana complain ba a tarawa da ita tunda magana ce wanda yake tuwo na mai na a bubbuga a cikin ɗaki ai a gama ke ce baya tara da ke shi gaskiya baya son yaya saboda kanan shi kaza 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 shi abin da yana tarawa da ita tsakanin da Allah ita ce bata yadda ba ga abin da ke sa yana tarawa da ita ya fito da shi ya bubbuɗa a cikin jama'a. Ai to ai kaga tun farko kaga fa'idan waliyul amr ce ba babanka. Idan baban ya riko wannan abin contact ɗin ya kawo wurin sulhu ya ce to gaskiya ɗana ina tara ta ga abin da yake ya tara da ita, daga ce to na gano ni ne da matsala ba kai ne ba. Na ɗauka musulmai ne kuna ɗauka mutane ne ku to amma tun da ike awaki ne yanzu abin da za a saka min ya shikenan kawai. Duk magana in ana faɗin ta ba ka jin ta sai ran da ta shafe ka. Idan ta shafe ka ran nan za ka san gaskiya ake faɗi. Don sarki ne kace sarki sarkin kaza ne shine wanda ce wallan ka kama shi ne. Yace a'a to tunda ba ka da wali je ka bunka. Ban ba wa sarki ya ta don ba dan shi ne ba. Tunda in dan shi ne shi ya haife shi dole dan da ta kwaɓe ya zo da kanshi.
Abubuwa da dama mutane suna ga ana sa dokoki, ana sa tsammanin su ba su da amfani. In dai musulunci ya sa maka doka, to doka ce. In ma baka gane ta ba, ka zauna, wata rana Allah zai gane da kai ita. Waliyul amri, ha. Idan misalin makaranta ce aka ta aka ce waliyul amri, aka ɗebo ɗalibai, ma bari mu haɗa da namu don yara suna shiga haɗari da yawa. Ba ka ɗaukan mace karatu ba tare da waliyul amri ba, ba ka ɗaukan yara karatu ba tare da waliyul amrin su ba. Mata na iya cewa sai ta je ta samu dattijo anguwa da Allah za a samu yara a makaranta, a sa su a makaranta. Wata rana mijin sai ya zo daga inda zai ce haka kawai matarsa ta haɗa baki da wani ɗan iska ta ebo ƴaƴansa ta je zuba masa a wannan wuri, wannan mashirmacin wuri. In misalin aka ce muku ai mijin ba ruwan shi da addini ba ya sa, ya ce to su yi haƙuri, ba zan iya ɗaukan ƴaƴan shi ba. Ba zan iya ɗaukan su a nan inda za a tambaye ni haƙƙinsu, su zo masallaci su yi karatu. Muka tashi ɓata wa ɓata nan take. Amma a ce maka wata mace ta zo, ai mijin ba ruwan shi da addini, saboda haka nan baya sa, ita ce take neman kuɗin makaranta tana biyan shi, to Allah ya saka mata da alheri. Ni ma ba zan iya ɗaukan ƴaƴanta ba. Don ba sai an yi muku ɗaya, biyu, uku ba. Shi wannan abun ne mun yi shi, mun ɗanɗana, mun sama da wata 5 muna kuka akan haka. Mace ce ta ebo ta abin nan ɗin me yake da suna, ta ebo ƴaƴa ta kawo ta zuba su a makaranta. Ina baban ya ce a aini ke ɗaukar nauyin su dama da kaza kaza, shi dama ba mazauni ne ba. Kawai da i dawo yana dawo ce ina ƴaƴana, aka ce suna makaranta kaza. Ce ya ta sai ce a fito masa su so idan su, aka ce a'a. Ai ba haka muka yi da matan ba. Kaza ya ce wanne irin ni da ƴaƴana ce ba za a fito min da su a gani ba. A fito min da su ba sai gidan gwamnati. Haka zo aka tarwatsa makarantar, aka kame malaman, aka watse ƴaƴan, aka kwashe dukiyar cikin makarantar. To ya kaga da namiji aka yi ba da mace ba. Ya kaga ba za a yi haka ba. Sai ta kan kace za ka taura ce a'a, tunda dai waliyinsa bai yadda ba. Waliyinsa ba ruwan shi da shi, ni ma ba zan iya shiga lamarinsa ba. Wannan sai dai sarki ya iya zuwa ya shiga lamarinsa. Idan hukuma ta rubuto, sarkin garin ku ya rubuto, in makaranta ce mai anguwa ya rubuto ya sa hannu, gashi gashi, mai anguwa kana sanin abin da kake sani? Yace ina sanin abin da nake sani. Kana sanin wannan sa hannun da kasa ce? Ina sanin abin da wannan sa hannu, bari ka ji duk wata matsala da ta taso ka same ni. Shikenan. Ai amma ba ka hulɗa da mace. Duk wannan huriyan in akan ka ne ba za a yi amfani da ita ba. Yanzu na sai a koma a bi hanyar da za a ci maka mutunci. Don haka nan wali a lahira da ma kowane iri baya aiki. Wala nasirin, ko wani mai taimakawa wanda shi ba a ciki yake ba, daga waje yake, wanda zai taso idan da ƙarfi zai agaza, to wannan mai taimakawa daga waje ba za ka ba, ba su da mai taimako na jika, ba su da taimako mai taimako na nesa. To ga ayoyi. Saƙon da ke cikin wannan ayoyi, aya ta 16. Yadhkuru ta'ala annahu arsala khalilahu Ibrahim alaihi salam ila qaumihi. Allah Tabaraka wa ta'ala na ba mu labari ya aiko soyayyensa zaɓaɓɓensa Ibrahim alaihi salam ila qaumihi yad'uhum ila Allah, ya kire su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana ya kira su, ya karantar da su, ya tarbiyyantar da su, ya horar da su akan su bi Allah, ya horar da su akan kasu bi shaiɗan. Aiki ne tukuru. Shi kuma annabi a wannan masoyin Allah, soyayyen Allah nan, shi Allah ne zai biya shi. Bayan magana ga abin da za a bashi shi. Amma dai Allah ya zaɓe shi.
Allah na san shi, ya ɗora masa wannan aiki, ya ce je ka aikata kaza, ya kuma karɓo aiki zai yi. Tun da matsayinsa na bawa bai ce wa Allah nawa za ka biya ni, amma ya sa abin da za a biya shi aljanna ne. Faqala lahum i'budullah, ku yi da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mahalicci na mahaliccinku, wanda komai da kowa nashi ne. Wahiduhu wa akhlisu lahu al-ibada, ku kaɗaita shi, ku keɓe ɗa'an ku gare shi shi kaɗai. Wani muhaluki ba zai tsoma wa Allah baki ba, ya ce ga yadda za a yi. A komai girmansa ba da mutum ya shiga ce to bari duba wata maslaha, yi amfani da wata maslaha. Ba maslaha, abdun kake mamluku, maslaha kabin Allah. Daga inda ka kirkirawa kanka za ka dinga sabawa, kana maslaha, kana maslaha, za kowa ka ga maslaha. Don mafsada kake. Maslaha a hukunta wanda yi laifi, a ƙyale wanda bai yi laifi ba. Wannan shine maslaha. Saboda haka nan wa akhlisu lahul ibada, ko keɓe ɗa'a gare shi shi kaɗai. Wamtathilu ma amarakum bihi, ku aiwatar da abun da Allah yake umurninku da shi. To nan ko ba ku yana nuna umarnoni za su zo, dokoki za su zo, hane-hane za su zo, tsare-tsare za su zo. Za a ja layi tsakanin ɗa da uba, wannan ɗa ne, wancan uba ne. Za a nuna muku layi tsakanin miji da mata, wannan miji ne, wannan mata ce. Za a ja layi, wa'innan ƴan uwa ne, wannan mai saye ne, wannan mai sayarwa ne. Wannan shine wanda Allah ya ba da shugabanci a hannunsa, wa'innan su kuma mabiya ne. Wannan malami ne na addini, wannan masu koya ne a gaban malami. Kowanne an tsara duka yadda za a yi, ba a yi abu haka da ka ba. Wattaquhu, kuma ko kiyayi Allah nan. Akhadhuhu la shadid, an yaghdiba alaikum, kada ya fushi akan ku, ku yi hattara, kada ku aikata hatta kai Allah ya fushi akan ku. Fa yu'adhibakum, ya muku azaba. Wa dhalika bitarki ma yughdibuhu, wannan ku bar abin da ke fusata Allah min al ma'asi. Kaga daga nan mutum zai ce to kai in haka ne ko Allah nan me baya so? Me Allah nan baya so? Bayan Allah suka dinga rubutu ga abubuwan da Allah baya so, har aka rubuta kaba'ir sama da ɗaruruwa. Har wani ya ga kaba'ir ɗin ma mutane suna sako-sako da wasu, ya ce menene muharrama to istahana bihan nas. In aka ɗauko ana labari, kai za ka zo ka ɗauko, tun da nan haɗa karatun ake, ga wannan ga wannan. Lokacin za ka ɗauko wa'innan muharramatu ko wa'inda za ka rasu kaba'ir, to wa'innan ko kiyayi aikata su. In kuma ba haka ba, ganin ana aikata su shuru za a gani. Ana iya a gani ba a san ma ana gani ba. Da yanzu misalin mutane da dama za ga azaba na sauka a ƙasa, ba san daga ina take ba. Kaga Musa an ɗirka mutum duka yana ce ya dai ce wayyo wayyo, a shirga masa duka ina wayyo wayyo. Kai baka tambaya me kai me na yi? Ina da wala a so muke mu more, kawai so muke mu more. Ce to me na yi muku? Akwai dai wani abu da na yi muku. To kaga wa'annan musibu da suke samun mu na rashin tarbiyyan ƴaƴan nan, da na rashin musifan talauci nan, da na rashin kashe-kashe nan da muke, kana ga haka kawai Allah ya ɗauro mana su. Ba mu yi wa Allah wani abu ba, mun yi wani abu. To ai ko ya kamata mu kalli abubuwan nan da muka yi wa Allah mu tuba, kada ta zarce azaban nan. Daga duniya, tunda an yi mana wannan gwaji ne don mu gyara, ba mu gyara a duniya ba, a koma a zarce da ita a lahira.
Don wannan notice ake mana, gafa halin da kuke ciki, gafa irin azabar da ake muku, kuma wannan azabar da ake muku Allah kuka bari. Yau ta azaba hadda mai yake da suna girgizan ƙasa. Inda aka yi girgizan ƙasar na mala akwai abin da suka yi Allah. Dan ba za mu ɗauki na gurguzu ba, za mu ɗauka mu ce ba Allah ba, mu akwai Allah. Akwai abin da suka yi wa Allah. Sakon 40 ala hadda qaulil akharina, gaba da aka ruguza gari guda, ko garuruwa ma jihohi ba yankuna ne ma aka hada. A babu abu da aka gani labarin gidan da ana ce sama da 100,000 an tahi. Ai inna akhadahu la shadid. Wa'annan musibobi duka dalilin sabon Allah ne. Yara na zina, yara na shaye-shaye, yara manya da yara ana luwaɗi, ana ga ƙarya, ga cin dukiyar mutane, ga ƙwace, ga wane ne. Da muna karantawa a adab ana cewa an yi wasu mutane marasa tausayi, sai mutum ɗirka ma kibiya, in ya ga jikinka babu kuɗi ce Allah ya isa na yi asaran kibiya ta. To ai yanzu muna da ninkin wannan. Eh? Da muna karanta da wace kai jahiliya jahiliya ce, a ashe jahiliyan da muke ciki ta nunka waccan. In ana baka labari abubuwan da suke aukuwa ce kai lamarin nan malam Allah muka sabawa, na saba, ka saba, mun saba, kuma dawo mu gyara kan mu mutu a wannan hali. Zalikum, kun ga wannan ai ibadatullahi wa taqawahu fa kenan khairul lakum. Bautan Allah, kiyayar Allah alheri ne a gare ku. Wannan abun guda biyu, da'a ga Allah shi kaɗai cikakkiya, kiyayar sabawa Allah, wannan shine alheri a gare ku, duniya kuma ukhrakum min tarki zalika. Wa hadha min babi itlaqi af'alu at-tafdil bima laysa fi at-tarf al-akhar minhu shay. Wannan yana daga cikin babin sanya tafdili, ma'ana fifitawa. Af'alu mizani ne wanda ke na tafdil bima laysa fi tarf al-akhar, bima laysa ainihin shay'un ken laysa minhu shay'un fi tarf al-akhar, babu wani abun ɗin a ɗaya ɓangare. Ma'ana an ce maka fiyayye, ai kaga ko wanda aka fi. To amma wannan babu wanda aka fi. Kamar misali ne inda aka ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazan su suka fi cancanta da dawo da su. To kenan tunda mazan su ne suka fi cancanta, to yanzu kenan akwai wani zai iya mayar da ita matar shi? Kaga ɗaya ɓangaren babu. Daga ce ne mazan su ne suka fi cancanta su dawo da matansu da aka saka, suka fi cancanta da wani a ce a bari har ta gama ta sake wani aure. To wannan ma haka yake, cewar da aka ce ainihin khairul lakum, wannan din na zalikum, wannan da'a ga Allah da kuma kiyayar Allah shi fi alheri a gare ku. To ai dama shine farko, babu ma wani alheri in ba shi ba. Babu ko da ɗan ƙanƙanin alheri in ba a takawa ba, in ba abin Allah ba. Ina jin an ji, amma gane. Fa inna tarka ibadatillah, domin barin bautan Allah, wa tarka taqawahu, da barin taqawansa, la khaira fihi bi wajhin min alwujuh. Ba alheri a cikinsa ta kowane fiska. Wa innama kanat ibadatullahi, da'a ga Allah ta kasance wa taqawahu khairan linnasi, alheri ga li'annahu la sabila ila naili karamatihi fi dunya wal akhirati illa bidhalika. Saboda dai babu wata hanya ta samun karamcin Allah, kyautar Allah ta duniya, kyautar da ta lahira, sai da da'a ga Allah, sai da taqawa. Wannan abu guda biyu sai an haɗa shi. Wa kullu khairin yujadu fi dunya wal akhirah, duk wani alheri da ake samu a wannan duniyan da lahira, fa innahu min athari ibadatillahi wa taqawahu.
Gurbi ne daga cikin gurabun da'a ga Allah da kiyayar Allah. Ka kuwa in a bana gaba ɗaya ma a tafsirinmu na bana muka kama wannan, ina ganin mun rabauta. Mun samu tafsiri. Wannan abun guda biyu, jama'a kuma tsaya mu yi da'a ga Allah. Da'an nan hissan da'an maganganunsa, da'an ibadodinsa, da'ansa, sannan mu kiyayi saɓonsa, komai ƙanƙantarsa mu kiyaye shi. In kuntum ta'lamu zalika, in kun san wannan, fa'lamu ainihin fa'alamu me fa'alamu al'umura. Babu naku, babu mai fa'amalu. A na da naku duk ɗaya ko wani kasa kofi kofi ne. Ai ba da wannan jima na haka ke. Fa'alamul umura, kusan lamarin haka. Wanzuru ma huwa aula bil ithari, ku duba abun da ifi cancanta a fifita, ku fifita shi. Aya ta 17 zuwa ta 18 a wasu ba a rubutawa. Falamma amarahum bi ibadatillahi wa taqawahu, lokacin da Allah ya umarce su a ainihin da yin da'a ga Allah kuma da kiyayar Allah, nahahum an ibadatil asnami, sai ya hana musu da'a wa gumaka. Wa bayyana lahum naqasaha, Allah sai musu bayanin naqasan wa'annan gumaka, wa adama istihqaqiha lil ubudiyya, da rashin cancantar su ga da'a. Faqala innama ta'buduna min dunillahi awthana, ai abin da kuke bautatawa gumaka ne, me fa'idar su? Wa takhluquna ifkan, kuna sassaka ƙarya, ku zauna kuna mata da'a. Fatanhitunaha, ku sassaka ta, wa takhluqunaha bi aidikum, ku halitta abin ku mulmula shi da hannuwanku. Tunda gumakan nan akwai wanda ginawa ake, akwai wanda duwatsu ake sassaƙawa, akwai wanda a ainihin itatuwa ne ake sassaƙawa. Gumakan nan ta kai hatta ana cewa ba magana ce ba wanda za a yi dariya, tunda mutane sun saba da dariya. Ainihin akan yi gunki na dibino, ba can ainihin abun nan ɗinsu wa ƙasashen Larabawa, har gunki na dibino a yi shi mai kyau, dibino mai kyau a yi shi gunki gashi. Idan yunwa ta yunwa, mutum ya gutsuri dibino, ya gutsuri Allah shi ya ci. To kaga iyakar wauta kenan. Ba irin wannan magana ba a faɗin ta ana dariya. Idan ka faɗe ta kana dariya, shi kenan sai ka tabbata sai ka koma tafi. Abinda kawai ake so ka gane wautan mutumin da za a ce maka yi gunkin tuwo, kuma idan wahala ta yi wahala ya koma ya gutsuri tuwon nan ya ci. Kaga wannan ai iyakar wauta kenan. To kuma kullum akwai ka'ida, idan ka zauna kana mutane dariya, sai kawai gari Allah ya dolantar da zuciyarka, kai ka zama su. An abu ne da ake faɗinsa da takaici da baƙin ciki, al'umman ka ne, ƴan uwanka ne, a shaiɗan ya maishe su yake yi wasa da hankalinsu har zuwa haka. Kai ma ba kai ka fidda kanka ba, Allah ya tsare ka ya baka fasahar baka shiga cikinsu ba. Wa takhluquna laha asma al'aliha, ainihin kuna sassaka musu sunayen gumaka. Wa takhtaliquna al-kadhiba bil amri, sannan ku yanka ƙarya na cewar gumakan sun ce ai kaza, sun ce ai kaza, bil amri bi ibadatiha wa tamassuki biha, da shafa su don a samu abin da ake samu. Wanda shi ce ne ko dutse ne bai ma sani ba. Innal ladhina tad'una min dunillah, waɗannan ɗin nan da kuke kira, kuke roƙo, kuke musu ɗa'a ba Allah ba, fi naqasihi, a naqasarsa, wa annahu laysa fihi ma yud'a ila ibadatihi, ba su da wani abun da ya cancantar da kira zuwa ga bautata masa, la yamlikuna lakum rizqa, Ba su iya mallaka muku arziki. Faka'annahu qila, kai ka ce Allah cewa yake cewa qad bana lana anna hadhihi al-awsan. Bayani ya bayyana mana gumakan nan makhluqatun naqisatun. Halittattu ne na kasassu. Duk abun da yinsa aka yi na ƙasashe ne. La tamliku naf'an wala darra. Ba ta mallaka amfani ko cutarwa. A kai abinci wuri, a je a kewaya, a yi sujada, a runguma, a sumbanta, a yi wane ne, duka wannan. Wala mautan, ba su mutu, ba su kawo mutuwa, sai dai ta tsorata ka. Wala hayatan, ba su sa rayuwa, wala nushura. Wa anna man hadha wasfuhu la yastahiqu adana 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 mithqal dharratin mithqal mithqal dharra mithqal mithqal dharratin min al-ibadati wat ta'alluhi. Wa anna man hadha hal wasfu, duk wanda wannan ne halinsa, bai iya ka duba yadda ake wahala a kaburbura. Har a waye gari akwai shanun kabarin wani, akwai menene na kabarin wani. To shi ɗin nan ko ainihin bai iya mallaka, bai amfanarwa, bai cutarwa, bai sa mutuwa, bai hana mutuwa, bai sa rayuwa, bai ba da lafiya. Wa anna man hadha wasfuhu, duk wanda wannan shine siffarsa, la yastahiqqu, bai cancantan ƙanƙanin ƙanƙani a ƙanƙanin mithqal, ƙanƙanin mithqali mithqali na nauyin nauyin mithqali zarra. Hai, wannan lissafin ma da za a fitar da shi ai ba zai fita ba. Sai masu lissafi sun yi da gaske. Tunda yin fasanta shi a ruwa ƙaramin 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 nauyin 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 ƙwayar zarra. Kai, wanda ya bauta wannan Allah ya taɓe. Mai laya ya taɓe. Da goro. Don da shi na kallon layansa ko mai shafi ya taɓe. Rayuwa na nan Allah. In Allah ya auna mutuwa yau za ka mutu. In Allah bai auno maka mutuwa ba, duk sai a mutu, kai kuma ka warware ka fice. Min al-ibadati wat ta'alluhi, na cancantan da'a da biyayya. Wal qulubu la budda an tatluba ma'budan ta'alahu wa tas'aluhu hawaijaha. Zukata ba makawa dole su an tatluba ma'budan, ta nemi wanda za ta yi wa da'a, su nemi wanda za su yi wa da'a. Ta'alahu, wanda tana girmama shi, wa tas'aluhu, tana roƙonsa hawaijaha. To wa'annan kuwa wanda za a nema ɗin nan ba gumaka dai ba, zuciya, zukatan al'umma dole suna da bukatan wanda za su dogara da shi, wanda za su roƙa, wanda zai biya musu bukatu. Faqala hasan lahum, nan ya faɗi yana mai jan hankalinsu alaman yastahiqqul ibada, wanda ya cancanci bauta. Fabtagu inda Allahi rizqa. Ku nemi arziki a wurin Allah. Fa innahu huwal muyassiru lahu almuqaddiru almujibu li da'awati man da'ahu lima limasalihi dinihi wa dunyahu. Ai Allah, ku nema a hannun Allah, domin Allah shine almuyassiru lahu. Ko wannan na nuna wani abu na daga nuna mana mahimmancin mutum ya ɗauki sababi. Duk abin da ka ke nema, to ka nemi hanyar da zai baka wannan abin da gaɓaɓuwa. A zuciya kana makale da Allah, Allah ba ne, hannuwanka na bi. Kawai misalin zaka iske imanin ɗan ƙaramin yaro. Yana da fensir ɗinsa, sai ka ce za ka ƙwace. Sai ka makale shi da yatsan ka ɗin nan, ya ja ya ja ya ji ba zai kwato ba, sai ka je na wayyo Allah, wayyo Allah. Kaga a zuciya dogara da Allah, amma a hannu fa ittikazul asbab. Za ka ga daga cikin yara hasikai wanda ke mai ƙwaƙwalwa, za ka ya kawo ma har da ciki.
In ya ja ya ja ice wayyo Allah, wayyo Allah, baka saka masa ba, sai buɗe bakin kai kai ma cizo. Don baya tuna cewa za ka iya kwaɗa shi. Kawai wannan hannun na haka ko ƙafarka da ƙasa yatsan ƙafa ka riƙe abin gam, ya ja ya ja ya ciza, wani har da duka ya kai ma duka. Ya samu ya ƙwace wannan abin da yana wayyo Allah. Kaga wannan shine mai ake cewa tawakkali. Ma ittikhadul asbab. Zuciyarka can kana Allah, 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 alhayyu alqayyum, yana raye, yana tsaye, yana kallon halin nan da kake ciki. Nan kuma hannunka na yi, ƙafarka na yi. In ta ɗauro bakinka ma na yi. To wannan shi da ittikhadul asbab. Amma ba za ka zauna ba ka ce in Allah ya kawo za a yi, gaskiya ne, amma kai ƙarya kake. Shi ne ce fabtagu inda Allahi rizqa. Kaga sai an nema. Fa innahu huwal muyassiru lahu. Al-muqaddiru, wanda yake shirya arzikin, ya shirya yadda za a samu. In ka bi wannan tsarin sai ga ya baka. Almujibu, mai amsa li da'awati man da'ahu, roƙon wanda ya roƙe shi. Li masalihi dinihi, don maslahohin addininsa, wa duniya. Allah ya ce ainihin wa abuduhu, wannan Allah ku yi masa da'a. Wahdahu la sharika lahu. Likaunihi al-kamilu annafi wa ad-daru al-mutafarridu bit-tadbiri. Saboda kasancewarsa shi Allah za a kama shi cikakke ne. Allah ke amfanar da wanda duk ya samu amfani. Allah ke sakin cuta ga wanda aka saka masa da cuta. Allah ne ya kaɗaita da juya lamurra. Juya lamurra. Ina jin kila bara yanzu an yi ruwa ko? Na yi ta magana da wani ce ba a yi ruwa, wani ce an yi. Kai da damina ba a yi ruwa ba. An yi sai dai ba shuka ba. To ai ba shuka aka ce ba. Eh? Amma dai an yi ruwa. Don dai ruwa an yi ruwa, ba shuka dai ba. Gobe ba dole dai ka je in ba ka riƙe ba kai ma ka zama ni. Goma gaba. Ba ka riƙe ba to ka zama ni. Ka zama ni. Amma ni gani nake a zato an yi ruwa. Shuka dai na san ba mu shuka ba. Yawwa, an yi ruwa ko? Aha. To saboda haka na haka, domin ga daman mu a ɗabi'a mu ba ma rubuta sai dai da ka.
Ga wani da azumi na huɗu ma aka yi.
Eh?
Shi azumi na huɗu aka yi ruwa. Shi ya sani.
Oh, baran ko? To ba ma rubutawa sai dai ranar da aka ce ina kaza. Ko mitin za ka gani malam ba shi za shi mitin ai sai dai kai jikinsa. Ya samu ya sha guga. Goma da za yi mitin. Ya sha guga je ya zauna. To mai aka tattauna bara? Ba biro ba, takarda. Mai aka tattauna bara? Ce to. Da zai ce mai ce karanto mana abin da aka tattauna bara. Sakatare. A sakatare shi zai karanto. To sauran wayannan duka ba wakilan jama'an su ne ba. Ga Allah shirye mu. Ta inda tun daga gida fa kayi nazarin abin da aka yi bara, kuma gashi nan ba a yi shi ba, abin da aka yi alƙawari ba a yi ba, ba a yi kaza ba, ka riko ga na bara waccan ka kawo, ga na bara ka kawo, yau kuwa za a yi ta sai na koma na je na yi bayani an yi kaza, ka zo da takardunka kana zaune a fara mitin, sannan ka ce a ni ina da magana a bara, ni ina da magana a kaza. To duka haka ake tashoshi, tasha da tasha, sai kenan sai ta ba da tasha. Ban ji ba, da ba da gareji. Tasha da tasha ta ba da gareji joni.
To haka nan za a yi duk abin da ake ce, idan aka ce maka mitin, to da aka zo mame sakataren kansa yana rubuta ce, in muka bar sakatare je a wannan ya je can zai rubuta ra'ayin sa. Sai sakatare da ce kai sakatare ba sai gyaggyara ba, ya rubuta abin da yake so, yi kaza kaza kaza, ga abin da aka ce nasarar, ga abin da menene. Ina zuwa ce nasarar da ka ce an ce ai ba rawatan ba ce nasarar ba, an ce da za a yi, amma me aka yi? Ba abin da aka yi. Sai Allah ka mai da mu mutane. To saboda kadan Allah shine al-mutafarridu bit tadbiri. Washkuru lahu, ku yi godiya gare shi Allah wahdahu, shi kadai. Likauni jami'i ma wasala, don za kasancewa gaba ɗayan abin da ya same ku, wa yasilu kuma yake samun ku ilal khalqi minan ni'ami fa minhu wahdahu. Wa jami'u man dafa'a, dukkan abin da bai auku ba ya koro na hatsarori, guguwa kaza ta taso ta kauce, kaza ya taso ya kauce, duk abin da ainihin bai auku ba, man dafa'a wa yandafi'u, kuma ina ci gaba da kauce minan niqami anhum fa huwa dafi'u laha. A shirya muku, a shirya muku a shekaran nan ga abin da za a yi aikatawa ƙabilarku, ga abin da za a aikatawa ƙauyenku, ga abin da za a aikatawa kaza ɗinku, sai ga shekarar ta ƙare ba ci nasara ba. In ka bibiya ka biya za ka gani Allah ne ya kare ku. To ai mu ba mu san ma ana aikata mana wani abu ba. Mu uzami kawai muna tsamman yadda muke zaune ɗin nan haka nan, yadda muke kallon jama'a su ma haka suke kallon mu. Mushkilan mu kawai illa iyakaci kawai in an tashi wayo wayo, duk abin da ya bayyana cikin mu, wane ne za a kwashe kayan shi, nawa za a kwashe, ya zan yi ɗebi kaza, ya zan yi ɗebi kaza, duk dubara mu haka take. Ka je ka kwashi kayan ɗan uwanka, an rusa gidanku. Ka kwakwaci kayan yan uwanka, kaza ya taso ka riƙe, kaza ya taso ka riƙe, ka bi nan ka fincina, ka bi nan ka fincina, duka ka tarkata ka tara shi ka tsaya a wuri guda ɗaya. An zo an rusa gidan a kanku. Sai a kwashe shi a ruwan sanyi. Dole ne a dinga duba abin da ke zuwa ina dawowa. Ilaihi turja'una, ga Allah za ku koma, kuke komawa. Fa yujazikum ala ma amiltum, ya sakanka muku kan abin da kuka aikata. Wa yunabbi'ukum bima asrartum wa a'lantum, ya faɗa muku abin da kuka ɓoye da kuka bayyana. Kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Sannan Allah adali ne, zai tambaye ko kana da dalili ko kana da hujja baka aikata ba. In ka ce eh Allah an ban yi wannan ba, wannan abu ban yi shi ba, sai ce to yanzu kana buƙata ka ma shaida? Ce eh. Sai shiruntar da bakinka. Tun da nake a duniya ban taɓa ɗaukan kayan wani ba. Sai a rufe bakin. Kai hannu, ka taɓa ɗaukan kayan wani ko baka taɓa ɗaukan kayan wani ba? Ce shekara kaza na ɗauki kaza, da ni da dama muka haɗu, dama da kuma muka haɗa muka, wannan sai da muka hau bishiya muka yago, wannan sai da muka aikata kaza, wannan sai da muka aikata, ga ma bishiyar taya. Na taɓa ɗaukan kaza ɗin wani, sai ga abin shi ma ga wurin taya ga abu. Wancan na taɓa yin kaza, na taɓa kaza kaza kaza. Nan nan na yi kaza, duka a tarkata a taro ce to daga nan sai a saki baki, me za ka ce? Ga hannu abin da ya ba mu shaida na naka hannun da ya aiki. Shi kenan daga nan ka san haka mutum yake, sai ya ruɗe, ya ma manta ma ina gaban Allah, ya fara faɗa da gaɓaɓuwa, lima shahidtum alaina. Gaɓaɓuwa su ce an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay. Wannan na nan da jiran mu. Ba fa yadda za ka ɓoye wa Allah iyaka babban bango ka aikata, nemi Allah tuba. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Ka amsa laifinka in tsakaninka da Allah ne, ka yi ta tuba wurinsa, kana neman sa gafara.
Na mutane ka je bayan ka tubar Allah ka neme su ku sasanta. Baka san su ba, kai ta tuba kawai, kai ta sadaka, kai ta ayyukan alkhairi. Rayuwarka ka jefa ta cikin takurwa har sai ran da ka je gaban Allah aka ce Allah ya ce ya ga abin da kai a zuciyarka, ya ga abin da ka gudanar, yanzu ya yafe ma. Shi kenan lokacin za ka sha. Ashe kuwa a dai nan gidan duniyan ba ka da walwala har sai ka je lahira.
Kuma an kaɗai ne zai ci da kan kuku duka.
A'a, kowane misali ne ai, ha ido. Ha ido. Misalin ido ka ce idonka ka kalli kaza, ka kalli wata kaza, ka kalli wani yaro kaza, ka kalli menene kaza, abinda ba za ka iya faɗi da bakinka ba, ka kalli kaza, ka kalli kaza, ka ce Allah an ban kalla ba. Ka ce to shi kenan. Ido baki ishuru, baki mutu. Daga nan ido ce na kalli wance, na kalli wata yarinya a gari kaza ban ma san sunanta ba. Tana wucewa shi kenan sai ga ta tana wucewa ga ta nan Allah. Na kalli kaza abu na kaza ga ta nan. Na kalli yaro mai kama kaza ga ta nan. Na kalli kaza, na kalli kaza, na kalli kaza. In dai baka tuba da waɗannan kaza kaf haka za a kawo su ido. Yana duk inda ido yake ya kalla wurin zai bulla fau. Duk inda idon yake ya kalli kaza zai bulla fau. Da irin siffarka a lokacin yadda kai murmushi kake menene in fautowa kai ka sonku ya ce gashi haka na yi na fauto na sonku ya. Haka za a fito wannan abin. Malam, akwai aiki a gaban mu. Sai isa na ce maka ba matsalar na ka ce za ku koma wurin Allah, ce za mu koma wurin Allah, to wallahi ko mun shiga uku. Now,
Waɗannan ayyukan waɗanda suke ƙarin tuhuma ne
eh,
na laifuka ne da mutum ya yi.
na laifuka wanda aka hana. Kaga ido ba an hana masa ba, kaga malaman irin malaman nan manyan malaman duniya waɗanda suka goge a harkan addini suka ce laifuka gaɓaɓuwa haɗari a ɗan adam bakwai ne. Bakwai. Ido, harshe, kunne, duka waɗanda sai wata shaida. Hannuwa, ciki, farji, ƙafafuwa. Shi ne malamin ce wa yajibu alaihi hibzu jami'i jawarihi min alf jami'i jawarihi. Su da nan gaba ko kowace gaba za a zo a lisa to an kace ba haka ba ya ce to baki ya tsaya. To shi ku baki yana ce harshe a ce to harshe yanzu an dawo kanka. Ka faɗi duk abin da aka yi kaza aka yi kaza zai faɗi. Saboda haka nan abubuwa duk abin da ya kau bai same ku ba Allah ne tunkuɗe muku shi. Ilaihi turja'un wurinsa za ku koma. Fa yujazikum yayi muku sakayya ala ma amiltum kan abin da kuka aikata. Wa yunabbi'ukum bima asrartum wa alantum nan ne na zo nan maku. Fahdharul quduma alaihi ku kiyaye zuwa ga Allah. Ma'ana ba wai za ka ƙi zuwa ga Allah ba, ba yadda inda da yadda mutum zai yi ka ije lahira, ka ije wurin gaban Allah mutum da ya yi. Da yadda zai yi son ya bata, babu yadda za a yi. Wanda suka fi mu sun gwada, sun gwada batan suka ga ba zai batu ba, Allah ya toshe wani ce to ku daina ba wannan tunani, in dai zuwa gabana ne sai ku. Wanda ya zo da ya zo mutuwa ya tara ‘ya'yansa, ice wa ‘ya'yansa masu ɗa'a, yara ya kuka san da suka ce babanmu kake. Wanne irin uba ce duk inda ake uba na kirki kai mana. Je to ga wasiya. Idan na mutu, ku busar da nama na, ku ƙone shi, ku niƙe garin ainihin tokar. Ku bari idan iska ta taso ku raba ta rabi.
Watsa shi a sahara, ta yawo da ita cikin sahara. Sauran rabin ku shiga cikin teku ku watse ta. Yara, idan Allah ya kama ni ba zai minta daɗi ba, ni ban kyauta masa ba. Ina gudun saduwa da shi. Ya'ya suka ce an gama baba, za mu yi maka. Suka aikata. Malam, ana watsa wannan a sahara, wannan ibi iska, wannan ibi ruwa, take Allah ya ce tashi. Sai gashi tsaye gaban Allah. Ne kake jin tsoro? To gani ga ka. Me naka nan cewar ba ka son ka sadu da ya ce Allah ban kyauta maka ba, tsoron ka nake ji. Aka ce je ka, na gafarta ma. Saboda tsoro. To kaga tsoron ne zai amfane mu yanzu. Amma kai ba za ka ce yanzu a yi maka haka ba. Daidai ka kwana ka tashi juyayi abun da zai tada ma hankali a duniya, duk farin cikin da kake ce in ka tuna za ka koma ga Allah, mana sai ka ji abun nan ya koma ya shiriri shi. Farin cikin ya bata. A ce mana zai ce har laifin da ba abin na ɗansa, idon ka duk abin da ya kalla zai yi rahoto, kunnen ka zai abin da ya je zai kawo rahoto. Za ka ce kai baka taɓa zama inda ake cin naman mutane ba. Harshen ka sai ya ba da rahoto, hannunka duk inda ya taɓa sai ya ba da rahoto, duka kai, taɓa haram kai, menene cikin kan nan duk abin da ya shiga cikinsa sai ya ba da rahoto cikin. Farjin ka duk inda ya taɓa shiga sai ya ba da rahoto. Kafarka duk inda ta taka sai ta ba da rahoto. Ai an gama yawo. Sai dai tuba. Tuba ko irin na gaske. Yi isa in mutum yana tuba, dole ka tuba kana dariya, kana kuka. Amma wanda kaga yana tuba yana dariya, wannan ai mahaukaci ne. Majnun, bai shiga hankalinsa ba tukuna. Ilaihi turja'u. Fayujazikum, ya sakan ka muku ala ma amiltu. Kai na kuma baya, ai karatu ne da nauyi mata. Wa yunabbi'ukum bima asarartum wa alantum. Fahdharul quduma alaihi wa antum ala shirkikum. Kuna bisa shirkanku. Wargabu fi ma yuqarribukum. Ku nemi abin da zai kusantar da ku ilaihi. Wa yuthibukum inda alqudumi, ya saka muku lokacin da kuka gabata alaihi gare shi. Awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu, ko dai mu tsaya nan ko? A kai za mu kai. Za mu kai. Awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Wai ba sa gani ne mutanen nan yadda Allah ya ƙirƙiri halitta daga babu? Sannan bayan halittar nan ya narke, ya bi ƙasa, ya watse, yu'iduhu, ya dawo da shi. Wannan kaga yana yake nuna mana ba daga babu ake halittu mutane ba, kamar yadda Jahaba ke ɗauka. A'a, wannan jikin shi za a dawo da shi. Wannan jikin da ya ruɓe, ya bushe, ƙasa ta cinye, ya baje, ya zama ƙasa, shi ne Allah zai kira shi ya tashi. Allahu qadir. Ya kira shi, ba wai za a halitta mutane daga babu ba. Oh, mutum bai rasu ba, yana nan mutuwa ya yawmal qiyamati. Inna zalika ala Allah yasir. Wannan mai sauƙi da wurin Allah, kama qala ta'ala wa huwa alladhi yubdi'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Wannan yafi masa sauƙi dawo da halittar. Qul lahum in hasala dhalika. Na gani da in tafi na waige waige da abashi haka ko? Ah kai, ai ku ga aya can kusa kusa. Ban ganta mai yasa nake ta tafiya na waiwaye. Ba za ka ƙarasa ba. Ya samu naka? Akwai sauran minti 10. Eh, aka ƙarasa kada shi ba mu sani ba, kila mu samu wata fa'ida a gaba. Fa'idan ita ce za ta dakatar da mu. Kuma sannan don gaje sai dai idan za ku bani zuwa da rabi. Ku yi min sadaka yau. A ba shi na ɗiba jiya. Ku yi min sadakan minti 30, amma ko da kwata na gama ba komai.
Eh? Za ku rufe? Me ya hadda ɗaukewa? Ko da ke ai majan baki ma an gama.
Za mu sa biyar a cikin sa.
Eh, amin ya Allah. Gaskiya ya fito mana da abubuwa na nesa, kuma gashi muna kallon ya ga ta kamar ayal ai. Gashi mutum ga halin da zai shiga ciki kiri-kiri ina ji. Amin. Bakwai. Bayan isa in yi riga sharhin ya karasa a ciki ma me za ka tambaya? Sai dai kawai ka riƙe abin da ke ciki. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.